Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi. Yau ma kamar kullum muna tare da Sheikh Hamza bin Ishaq, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a sallama da masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum malam, da fatan ka wuni lafiya. Malam, ya matsayin wanda yake yin watan da shi ma kamar yayi layya ne?
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. To, alhamdulillah, watanda sunanta daban kuma layya sunanta daban, ba sa zama ɗaya, sai dai watakila a wata fuska za su iya haɗuwa, a wata fuska kuma za su iya rabuwa. Misali, za su iya haɗuwa a yawan mutane, a ce mutanen da suka shiga ciki da za a yi da su sun kai mutum 7 ko mutum 6 ko mutum 10. Wannan yawan mutane ne. Watan dama tana iya ɗaukar mutum 10, layya tana iya ɗaukar mutum 10. To amma daga ina ne suka sha bamban? Daga lokaci. Kaga ita watan da abincin sallah babba ana dafawa ne, ana yanka ne ranar 9 ga wata ake yanka watan da, don washe garin sallah za a tashi da nama ana ci. Ita ko layya dole sai ranar sallah za a yanka. To kaga a shi kenan ba watan da bace. Sannan na biyu, watan da ba ta da yawan adadin mutane, daga mutum 2 zuwa sama ko mutum 1000 ne ma duk watan da ce, a kakkasa kowa ya ɗauka gwargwadon kuɗinsa. Ita kuma layya an mata adadin mutane, idan sa ne kada ya wuce mutum 7, idan raƙumi ne kada ya wuce mutum 10, abin da ya kamata kenan. Kun ga ita kuma watan da ba ta da iyakar mutane, kowa zai shigo ne kawai ya biya kuɗi ya ɗauki kaso ya tafi. Amma ta yi daidai da ko ina sun yi daidai a wajen yawan mutane. Saboda haka babu watan da daban, layya daban. Haka layya ita ce wadda ake yi in sa ne a sa mutum 7, in raƙumi ne a sa mutum 10, ko abin da ya kama da haka, a yi ta a gama ta a wannan. Kuma ba za a yanka ba sai ranar sallah, kuma za a yanka ta ne da sunan, ba da wani abu, za a yanka ta ne da sunan layya, da niyya ta layya, da sunan layya ake yanka layya. Ita ko watan da ba wata niyya ba komai, ko da yaushe ma ana iya yin watan da ko da ba sallah ba ma, ko yau kuna da kuɗi sai ku sai dabba ku yanka ku yi watandar ku. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum. Don Allah ina da tambaya, mutum ne yake da mata biyu, to ranar girkin ɗayar suka samu saɓani, gashi yana cikin buƙatuwa, sai ya je wajen ɗayar ya sami nutsuwa da ita, yaya hukuncinsa yake?
To yanzu wannan ba magana ce ta ya hukuncinsa yake ko rashin hukuncinsa ba. Ko wasu abubuwa ba kallon hukuncinsu za a fi mai da hankali a kansu ba. Irin abubuwan da suke haifarwa a gida shi ake kallo. Yin hakan idan an ce ma ba kai laifi ba misali, to kuma ya gidan naka zai zauna? Zai zauna lafiya ko ba zai zauna lafiya ba? Shi ne abin da za ka kalla. Saboda haka ba mamaki a shari'a ba kai laifi ba yi. To amma gidan ta kuma gari ya waye fitina ta taso ai ta yi, ka fita ka bar gidan ai ta fitina. Ta ma watakila a samu zubar da jini a gidan ko da cutarwa ko wani abin da ya kama da haka. Saboda haka 'yan uwa da Allah mu rinka kiyayewa. Abin da ka san zai taimaka wajen zama lafiya a gidanka shi zaka kawo. Mutum ya tsallaka ya shiga ɗakin wata mata a gidansa, matarsa ce ba kwananta ba ne ba, a shari'a babu wani laifi da aka ware aka ce wannan shine laifinsa, ko kuma an haifi ɗa sunansa ɗan shege ko ɗan haram ko kuma ya yi zina ko wani abu, babu wannan a ciki. To amma yaya abin yake? Me zai haifar masa? Zai haifar da ɗa mai ido ko ba zai haifar ba? Wannan shine abin da ake kallo a kai. Saboda haka baka yi laifi ba, amma ka kiyaye zaman gidanka da ya zauna lafiya. Allah ya taimake mu. Na'am.
Tambaya ta gaba ta ce, malam, tambaya ta ita ce, dama akwai munzalin da mace take kaiwa a gidansu ta ɗauki ragamar kanta, ma'ana ta ciyar da kanta da tufatar da kanta da dai sauransu.
To ai kina cewa dama akwai, kaga ya faru kenan. In ya faru kaga mu ba mu sani ba. Amma da tambaya ta zaki ki ce akwai lokacin da aka ware in mace ta kai wannan munzuli a yi, ke ko kina cewa dama akwai, to kaga kamar ya nuna akwai kenan, kin gani ne ya faru. A shari'a ta musulunci mace ko namiji ba sa Wato ƙurewa a gidansa a ce an daina ba su abinci ko sun kai matsayin munzili, daga nan an kore su ko kuma an sallame su. Babu wannan ƙa'idar. Ƙa'ida ita ce kawai idan ta yi aure ta bar gida, shikenan ta bar gida, sai ta je ta zauna a gidan mijinta. In ta dawo, wani tsautsayi ya dawo da ita, za a ci gaba da bata abinci. Shi ma magidanci namiji, shi ma in ya yi aure ya bar gida, ya bar gida. In Allah ya kaddara auren bai yiwu ba, ya dawo gidan da zama, ya kori matar, shi ma za a ci gaba da bashi abinci. Amma dai a ce wai ɗan 18, kamar yadda yake a wajen Turawa, su mutum ya kai shekara 8 ya sami 'yancin kansa, daga nan ba ruwansa da sauraron iyayensa, sai abin da yake so shi zai yi, ba abin da iyayensa suke so shi zai ba. Yana da 'yanci, tana da 'yanci, ko ta kwana inda ta ga dama, ta yi magana da wanda ta ga dama, ta yi yawo da tufafin da ta ga dama, ta yi karatu ko kar ta yi karatu, duk abin da ta ga dama ta kai 18 za ta yi. To a wancan aboko kenan. Mu a musulunci babu wannan ka'idar. Babu lokacin da ya take fita daga ƙarƙashin hannun iyayenta ta zama tana zaman kanta, tana jin cewa duk abin da ta ga dama shi za ta yi. Babu a shari'ar musulunci. Ko da yaushe tana ƙarƙashin iyayenta, iyayenta su gaba da kulawa da ita. Ko da kwa za Allah zai kaddara a ce ba ta yi aure ba har tsufa ya kama ta a gidan nan, ba ranar da za a zo a ce to ke fa kin gama, shekarunki sun ƙare, daga yau sai dai ki bar gidan nan. Babu wannan. Allah ya taimake mu. Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV, wanda muke tattauna da Sheikh Hamza bin Ishaq, liman masallacin Juma'a na Ɗan Tamashe da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Za ku iya turo mana da saƙon tambayoyin kuma akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi saƙon talla.
Ina iyaye masu shirin aurar da 'ya'yansu, ga wajen fita kunya.
Sunana Abdullahi Shaibu Ibrahim, amma an fi sani da AUK Kitchen. Yanzu muna cikin kasuwar Abubakar Rimi da ke nan garin Kano, kasuwar Sabon Garin Market. Shago mai lamba D50 a rukunin D. Muna sai da kaya ne na Arab Wamas, kaya da muke kawo su daga ƙasashen Laraba masu inganci. Muna kawo kaya na kamfanin Alfursan, muna kawo Buhara, muna kawo Almarjan, irin su T-plus ɗinsu ma warranty a jiki shekara 2, shekara 3 ne. Kwastomomi na kusa za su iya samun mu a nan kasuwar Kano da ke kasuwar Sabon Gari, ko kuma ta harkar online da ya kasance yanzu na zamani. Muna da page handle ɗinmu na Instagram, AUK Kitchen Kano. Products da suke a ƙasa a yanzu su Almarjan ne, su Alfursan, su Ansa, su Flisco da su kayan Golden Fire. Mutum idan zai shigo ya same ni cikin sauƙi, zai tsaya a Iba Road by Market, ka miƙo rukunin D su ne a hannunka na da hagu, layi da aka sa KMC line. Number waya da za a same ni da nake WhatsApp da ita akwai 08033351911, akwai kuma Airtel mai 0h127229900. Social media handle akwai Instagram shine AUK Kitchen Kano, akwai TikTok AUK Kitchen Utensils, akwai Facebook AUK Kitchen World. Kwastoma ina musu albishir da na kawo musu kaya kala-kala daga ƙasashen Saudiya da ƙasashen Dubai. Obil muna yin shi duk inda mutum yake, kaya zai same shi cikin aminci.
Barkanmu da dawowa. Tambaya ta a nan ita ce malam, tambaya ta ita ce, shin ta yaya mace za ta kare mutuncin kanta?
To, ta yaya za ta kare mutuncin kanta? Wannan ai ba sai an tambayi malamai ba, domin abu ne wanda wato kamar ya zama ruwan dare, kowa ma ya san haka ai. Misali, tana mace da aka haife ta, ai kare mata mutuncinta aka yi kafin ta girma. Da ta girma duk bata sanya ake ta kare mutuncinta ba a gari. In dai tana nufin kare mutunci, ai kala biyu ne kare mutunci. Akwai kare mutunci a shari'a ta musulunci, akwai kare mutunci a al'adanci. Misali, ita a musulunce take magana kare mutuncin kanta da kanta. To kaga tunda ta balaga za ta sa tufafi wanda shari'a ta yi umarni da su. Wannan hanya ɗaya ce ta farkon kare mutuncinta. Sannan na biyu, ina za ta je? Dole ne a san inda za ta, ina take mu'amala, dole a san inda take mu'amala. Ita ta san haka, za ta kare mutuncinta daga guraren da take zuwa da guraren da take mu'amala. Ba mamaki aikin gwamnati take yi a ofisoshi ko a asibitoci, ko kuma kasuwanci take yi, ko kuma wata harka take dai da ta zama tana da alaƙa da maza. Ita ce ta sanya za ta kare kanta a irin wa'annan gurare. Ba kai ne za ka ce mata in kin je ki ci musu kaza ko ki musu kaza ko ki musu kaza ba. Ita ta san me za ta yi a wannan guraren. In a unguwa ne take zaune da mutane, mutane take mu'amala da su, ita ce tafi ka sanin ya za ta kare mutuncin kanta.
Domin mutuncin nan da duka da ake magana bai wuce abu ɗaya zuwa biyu ba, shine shigar da za ta yi ta tufafi da kuma kaucewa zinace-zinace. Ina ga wannan shine babban dai mutuncin da ake magana. In ba wannan ba to ban san wannan mutunci ake nufi ba. In ana nufin mutunci yadda za ta rayu a karan kanta, ta ci abinci, ta ƙoshi, ta nemi kuɗi, ta yi wannan, wannan ba buƙatar sai an tambayi malamai. In kuma ana maganar mutunci irin wannan ne wanda ake tsoron ka a saba shari'a, to in dai ta girma ta balaga tana rayuwa cikin al'umma, ita ma ta sanya za ta kare mutuncin ta, ba sai an gaya mata ba. Ko da ko ba musulma ba ce ita, a yarensu ko kuma a cikin addinin da suke yi akwai abin da haramun ne a gurinsu, ba daidai ba ne, zubar da mutunci da su a gurinsu sun san haka. In ƙabilu ne, ko ne irin ƙabila ne, a cikin ƙabilunsu akwai abin da sunansa mutunci, akwai abin da ba mutunci ba. To ita ta san wannan abin tun da ta girma za ta kare kanta. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum Malam, tambaya daga Fatima Saudiya. Ina yawan mafarki idan na kwanta gani a cikin ruwa, ko na ganni cikin gona, ko na gani wani abu yana bi na kamar zai halaka ni, amma abin baya kama ni. Don Allah a bani amsar wannan mafarkin nawa.
To ni ban iya fassarar mafarki ba gaskiya. Abinda dai kawai nake baki shawara, idan mafarki yana tsorata ki ko yana yi miki kaza, ki ringa yin arwala in za ki kwanta, ki azkaru na kwanciya bacci. Sannan in kin farka mafarki ya tsorata ki, manzala sallama ya ce ka yi uziya guda uku ka tofa a ɓangaren da yake ɓangaren ka na hagu ko kuma ɓangaren da kake kwance, sai ka juya kuma ɗaya ɓangaren ka kwanta ka ci gaba da baccinka. To wannan shine. Amma yanzu in ce miki in ki mafarkin kina gudu a gona kaza ne, in ki mafarkin kina shan ruwa ko kuma za ki faɗa a ruwa kaza ne, ba zan iya gaya miki yanzu kai tsaye ba insha Allah. Kuma akwai littattafai da malamai suka rubuta na fassara mafarki, tafsirul ahlam da makamantansu, manya-manyan littattafai da shauransu. To amma abin da yasa ba ma mai da hankali kan irin wannan, ba wani abu ne da ya zama lallai ba, ba ka'ida ba ce dan kai mafarki dan ya ce wanda ya mafarki yana cikin gona kaza ne kuma nan abin ya zama daidai har za a dogara da shi a yi fatawa a kansa. Da ba wani nassi ba ne ba, zato ne kawai da ya shaci faɗi kawai, ba aya ba hadisi ba wani asar a kai ba.
Assalamu alaikum, fatan alkhairi zuwa ga malam. Malam, menene hukuncin mata auren da take fita gida ba tare da ta tambayi mijinta ba?
To fita daga gida ba tare da an tambaya ba wannan laifi ne. Idan mace za ta fita ta tambaya, ba wai an ce mace ta tambayi mijinta ba ne saboda kamar ana so a tursasa ta ko a nuna ba ta da 'yanci ba. A'a, saboda a riƙa samun nutsuwa na ina ta tafi ina ta dawo. Ita mace wato kaman gwal ne, kula ake da ita, dukiya ce kula ake da ita. Inda za ta kai ka tabbatar gurin da za ta akwai amfani sannan kake sakin dukiyarka. To darajar matarka ya kai duk inda za ta ka san inda za ta. Domin in ka ganta baka san inda za ta ba, akwai yiwuwar zuciyarka ka ji ba daɗi. Wannan mata ko yawon banza take ne, ni bata gaya min za ta fita ba, kuma gashi ta fita. Ga ta na ganta a nan unguwar, ni nan me ta zo yi nan, gurin wa ta zo nan, ya aka yi, mai alaƙa ta da nan? Kaga zargi zai shigo ciki. Shi sa sai ta gaya maka. Allah cewa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Ku zauna a gidajenku, kar ku rinka tabarruji irin yadda ake yi a baya. To idan wani dalili ya jawo za tana da buƙatar fita, za ta je biki ko za ta je wani abu na jama'a ko wani abu dai da ya zama lallai ta fita, sai ta gaya mata ce to zan je guri kaza. To shikenan sai ta tashi sai ta tafi wannan guri tare da wani abun nan ba. Amma rashin sanin hakan to akwai matsala ƙwarai da gaske. Allah ya mana muwafaka. Na'am.
Masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, a nan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan mako, wanda muka tattauna da Sheikh Hamza bin Ishaq, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga nan tashar kallo ta Mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu domin kallon shirye-shiryenmu ko kuma ku turo da saƙon tambayoyinku a kan lambar wayar mu 08096399266, ko kuma ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta a kan Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. A madadin jagoran mallakin Mujallar Matashiya Ibrahim Murtala Ibrahim da kuma wanda ya sada ni da ku Yahaya Bala Fage, ni da na gabatar Amina Tara Mamar Suwa nake cewa assalamu alaikum.